الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتوقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi da jagoranci ɗora mu akan sawaba, hidale mu ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala Allah shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azuta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna sutur Ali Imran, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 171. A yau da izinin Allah ta'ala muna 19 ga wannan wata na goma 2023, wanda ya daidai da 4 ga watan Rabi'u Thani 1445. Za mu tashi aya ta 172. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana Yabo ga masu imanin da suka yi iya dauriya bayan yaƙin da ya faru na Uhudu da abin da ke faruwa ya faru. Abu Sufyan bayan ya kama hanya ya kuma Makka, daga baya kuma sai su ga abin da ya kuma su dawo Madina su sake kai wa masanan Madina hari. Sai labari ya kawo ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ga Abu Sufyan nan da ga sake dawowa bayan yaƙin da suka yi su sake afka wa mutanen Makka Madina. Wanda ya sa manzon Allah ya yi kira ga dukkan masu imani da Allah da manzo su fito domin a tar sake tarar runduna ɗin nan. Ko manzon Allah ya ce ko da shi ina wallahi sai ya tafi. Su Abubakar da Umar, su Usman, su Ali, Zubair bin Awwam, Abu Ubaida da sauran Abdurrahman bin Auf da sauran sahabbai, kayan a ayyana ga mutum 70 gaban manzon Allah, ko ne suna cewa da shi za a nan. Wannan aka haɗa tawaga domin a je a tarbi waɗannan mutanen a sake gwabzawa. Abin da ya faru bai sa suka yi nadama ba, kuma bai sa suka karya ba. Ana kiran wannan yaƙin Badar Sugura. Bayan an kama hanya sai Allah ya katsa tsoro ga zukatan kuma makiya. Abu Sufyanu da shi da tawagatai suka sake komawa baya, ba su isa ba. To Allah yana yabo ga waɗannan masu imanin da suka bayar da dukansu da rayukansu a wannan lokaci farkon haɗuwa bayan abin da ya ga masu a yaƙin da ya gabata na Hudu, kuma yanzu annabi ya kiraye su su fito a je yaƙi da suwa, kuma suka miƙa wuya kai tsaye suka ce za su yi da'a ga Allah da manzonsa. Shi na Allah ta'ala ce allazina stajabu lillahi wa rasuli. Allah yana yabo da girmamawa da girgizawa ga wayannan masu imani suka karɓi kiran Allah da manzonsa. Allah ya yaba ma wayannan bayan Allah min ba'da ma asabahum qarhun, bayan abin da ya same su na miyaku. Wani sahabi lokacin da annabi na kira a sake fitowa a hita za a je yaƙi, wani na gurmunta bai iya matsayi, amma sai ya daha wani haka ya kawo kai ne. Wani riƙe da sanda haka ya kawo ƙasa inda manzon Allah. Wani bai iya tsayi, amma haka kowane su ɗaya bayan ɗaya suka ci gaba da isowa inda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah ta'ala yana yabawa ga waɗannan bayan Allah da suke karɓi kiran Allah a cikin wannan hali. Allah ya ce lillazina ahsanu minhum, wa'anda suka kyautata, sai aka ce minhum. Wannan bin ba wai ta sashe ta ba, bayaniya ce. Wa'annan da suka kyautata su wa'annan sahabban, ba wasu daga cikinsu ba. Ai kowai irin wannan fita ba sai an ce kyauta maka ba. In ba gaskiyar imani, jiya ka je yaƙi an karya ku, an jima waɗansu, an kashe waɗansu, ana dawowa gida an huta, kuma ga nida'i daga ma'aikin Allah ya ce a fito za ana yaƙi, kuma ka sake fitowa ga miki a jikinka, ga gurmunta a kanka, amma bai sa suka fasa ba. To wa'anda suka yi wa'annan dauriya da wannan yaƙi, Allah ya ce a gaya musu wattaqau, suka kiyaye dokokin Allah, suna da ajarin azim, lada mai girma a wajen Allah. Lamma raja'a annabiyyu min Uhud, sannan manzon Allah ya dawo a yaƙin Uhud, ila al-Madina, zuwa ga Madina, nadaba ashabahu ila al-khuruji wa kharaju ala ma bihim min al-jarah. Annabi ya yi kira ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su fito domin fita zuwa yaƙi, kuma sahabbai sun karɓa kira da Allah ya yi musu da annabinsa tare da abin da an gare su da miyaku. Istajabatan lillahi wa lirasuli, suna masu karɓa kira ga Allah da manzonsa. Wa wasalu ila Hamra'ul Asad, har su kawo wani wuri ake ce Hamra'ul Asad. Wa ja'ahum min ja'ahum, sai mai labari gashi zo musu yake cewa
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah yana ƙara yabo ga waɗannan bayan Allah da suka karɓi wannan kira ga Allah. Bayan wannan sahabai sun zo sun miƙa wuya za a je yaƙi, an kawo wannan Hamra'ul Asad, sai ga wani ya fito daga Madina, daga Makka, ya taho ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da manzon Allah, sai ce kai inna nasa qad jama'u lakum wala ku koma gida, ina ku ina ima wannan gayya, ina ku ina faro musu, ai ga yadda a tare da wadda a tare ba ku ba kai fuskantar ta. Don haka yana son ya sassauta sabon manzon Allah ya karya musu gwiwa. To waɗannan bayan Allah sai abin ya ƙara musu ma imani. Allah ce allazina qala lahumun nasu, waɗannan da ke cewa mutane ai al-kufar Quraysh, kahiran Qurayshawa da sauran ga yadda aka ta inna nasa qad jama'u lakum, mutane na can sun ba da sun yi haɗuwar kai akan ku, wa khashawhum, ku ji tsoron haɗuwa da suwa. Wannan kalmar da aka gaya masu zadahum imanan, sai ƙara musu ƙarfin imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, ma da madogara shi Allah. Bai sa suka katse ba, bai sa suka fasa ba. Ga mutanen duniya a yau sun haɗu Falasɗin, Allah ka ishe suka zama dogararsu, Allah ka tsaya musu, Allah ka iya musu, Allah ka karya maƙiyansu, Allah kar ka samu baƙin ciki ga wanga yaƙi, Allah ka samu dariya, Allah ka sa Amerika da duk wanda adda goyon baya a cikin wannan yaƙi ya bar wurin nan ƙasƙanci da kunya da walaƙanta, an kashe an ɗarme. Allah ka taimake mu ka kayaye mana baƙin cikin da muka washe mana wannan yaƙi. Allah haka samu kwana baƙin ciki, Allah ka yi mana agaji. Wannan kalma suka ce sayyidina Ibrahim alaihi salam ya amfani da wannan kalma sanda aka kada cikin wuta, ya ce bai hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma Allah ya isa mai hana mai jin zahin wuta. Haka ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam da sahabansa da ake hirgita su ga arna can zuwa, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dukkan bawa da ka faɗin wannan kalma da gaskiyar niyya ba da shakka ba, Allah zai isa mai ga lamarinsa. Suka ce musu inna nasa, haƙiƙan mutane kada jama'u lakum, sun haɗu akan ku, wa hammu bi istisalikum, suna da ƙudurin tubace ku su ƙare da garinku gabaki ɗaya. Takhawifan lahum wa tarhiban, sun gaya musu wannan magana don hirgita sun samu tsoro. Wala yadhu zalika illa imanin billah, amma zancen da ake gaya musu bai ƙara musu komai ba sai ƙara musu imani da Allah. Watikalan alaihi, da dogara zuwa ga Allah. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu abin dogara, ai kafi na kulli ma ahammana, Allah ya ishe mu ga duk abin da ka damuwar mu. Wa ni'mal wakilu, ma lana da madogara shi Allah. Mufawwidin ilaihi tadbiru ibadahu, wanda muka jingina juyar da al'amurra na gare sa, ya ishe mu, mun dogara gare. Wa qa'ilun bi masaibihim, masu faɗa da wannan masiba ta same su, Allah ya ce
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan ba su imani da suka ba Allah rayukansu sun je an dawo da falala daga Allah, ba wani aibin da ya taɓa su, ba bugu, ba suka, ba kariya, ba tarwatsa, ba komi. Sai ga Abu Sufyanu Allah ya turbuɗe tsoro da shi da runduna ta yi, sun koma a Makka hargice. Allah ka ƙara taimaka musulunci da musulmai. Allah ce wan qalabu bi ni'matin min Allah, wa'annan bayu sun koma da ni'ima daga Allah wa fadalin da wata falala, lam yamsasuhum su'u, ba wani masiba ta taba su, wa taba'u ridwanallah, kuma sun bi yarda Allah don sun karɓa kiran da Allah ya kiraye su. Wallahu dhu fadlil azim, Allah ma abuci falala na mai girma. Ai wan qalabu raja'u bi ni'matin min Allah, waɗannan masu imani sun koma da falala daga Allah. Walam yamsusu, ba wani mugun abu da taɓa su. Wa ja'ahum khabarul mushrikin, sai ga labaran mushrikai na zo musu, anna rasulullahi wa ashabahu qad kharaju ilaykum. La mushrikai na akan hanya da suka ji labarin ga sahabban annabi can da shi da tawagar annabi da kansa sun sake dawowa, za su kuma kun sun ji an ce kun dawo, to za su zo da ku a kuma haɗuwa a gwabza. Wannan da mutakhallifu minhum, wa'anda suka tsaya labari ya kai gari suka tsaya baya. Wa alqallahu ar-ru'ba fi qulubihim, Allah shi ka hirgitawa, shi ka ba da nasara, sai ɗauki tsoro da hirgita ya kaɗa mu rundunar arna. Wastamarru raji'ina ila makka, suka koma da gaggawa, suka koma a Makka. Waraja almu'minuna, sai ga mu'mine sun dawo bi ni'imatin min Allah wa fadlin, da ni'ima daga Allah da falala, domin ba a yaƙi ba, ba a taɓa kowa ba, kuma an baka ladan mai yaƙin. Don aiki sai Allah, idan kai ne aikin ƙwarai ko baka yi ba, wani uzuri ya gita, Allah zai baka ladan wanda ya aikin. Sai ga sun dawo da fala haisu manna alaihim bitawfiqin, ta yadda Allah ya musu gaman kata da datar da su wali khuruji, suka fita bi hadhihi hala, a cikin wannan hali, wattikali ala rabbin, dogara ga ubangijinsu. Suma innahum qad kataba lahum ajalan gazzati tamma, kuma an rubuta musu ladan mayaƙi cikakka saboda sun bi dokan da Allah ya ce. Wa bi sabi ihsanihim, dalilin kyautatawa da suka wa Allah, Allah ya ce su yi kuma sun wa Allah da'a, bi da'ata rabbihim, da'a suka ubangijinsu, wattaqahu an masiyahim, da kare kan suka saba mu Allah, lahum ajrun azim. Allah ce wa'annan bayi suna da rabon lada mai girma a wajen Allah. Sannan Allah ta'ala ce inna zalikum shaytanu, wancan da yazo yana gaya muku wai ai muku taron dangi za a kare da kowa ba ku yi musu, yace ba kowa na ba illa kawai shi na zo muku, ya khawifu awliya'ahu, ya sa tsoro ga masoyansa. Yanzu duk wani munafiki da mushrikin da yazo ya ce ni da ma uzuri gare ni ko can biwa ina ni ba azabu hada ba, kaga ya koma. Ai tarhabahum min hubil mushrikin, ya sa su tsoro ga daga tsoron kahirai. Wa qala innahum jama'u lakum, sai su ce musu an tara gayya gare ku. Da'u min du'ati shaytan, mai wannan magana daga cikin masu kira na shaytan. Ya khawifu awliya'ahu, yake hirgitar da tsoro ga masoyansa, allazina adamal imanuhum, wa'anda suka rasa imani su ne ka karɓa kira ne, aw da ifa ko imanin su ya rauni. Allah ce wala takhafuhum, kar abada kar masu imani ku ji tsoron gayyar arna, wa habuni, ku ji tsoron Allah, Allah ka tsoron ka in kuntum mu'minin. Sharadi in ku zama masu imani ku tsarci Allah, ku ba tsoron taron duniya ga baki ɗaya. Allah yadda ka taimaki masu imanin farko yaƙin da musulmi ba zato ba tsammani suka haɗu da arna ba shiri a yaƙin Uhudu, Allah suka karya su, ba don makamai ba, ba don ƙarhinsu ba, ba don yawansu ba, don taimakonka. Allah ga musulmin Falasɗina, Allah ba su da ƙarfi, ba su da dabara. Allah kai a gatanmu, kai a ƙarhinmu. Allah ka san duniya gaba ta ga hannunmu. Allah ba mu da abin da mu tarbo ɗan ga arnan duniya. Allah ka isa mu bani isa abin nan Falasɗin. Allah ka tarwatsa abin nan bani Isra'ila. Allah ka yi mata ɗaiɗai. Allah ya sa ƙarshen ta ya kawo. Allah kar ka bar wannan ƙasa ta ɗore tana cikin zalunci abu waɗannan bayan Allah.
Abin da ka faruwa da bayanan da malamai wasu ka yi, ko da alhamdulillah ni ba mutum guda ban ji wanda ya zan shazi ba, kowa ya yana goyon bayan abin da addu'a ga waɗanda bayan Allah.
Wallahi Bauchi ɗaya aiki.
Sai wannan ba ko ɗari ana tana yi. Annabi Musa alaihi salam ya iske bani Isra'ila sama da shekaru ba ɗari guda ba ana musu cin kashi a Masar, amma kuma da ya roƙi Allah ya ƙwata bani Isra'ila ga hannun Fir'auna, sai da aka shekara 40 sannan ijaba ta sauka. In annabin Allah na roƙo ijaba ta sauka sai ba shekara 40, to da balle kai da niya babu dole ga Allah.
Babu dole ba.
Cewa kana nashi ba shine Adamu gaba. Ya buga misali ga manzon Allah wacce cikin shekara 23 kawai yayi abin da yi. Annabi hariqul ada na shi da aikin shi daban na. Duk duniya ba a taɓa samun wanda ya yi abin da ya yi a ba cikin shekara 23 ka haɗa duniya mabambantan al'umma, mabambantan ƙabilu su zama ɗan uwan juna, har kowa na iya ba da rai ne akan wani, tare da canza maƙiyan juna ake shekaru ɗaruruwa. Kaga wannan ba aikin abin gada ba, abin koyo ba ne, ya yi ƙarfin koyo. Mu ta manzon Allah. Mu dai muna fata duk yadda al'amari ya rikice muna bayan 'yan uwan musulmi. Manganun da ka faruwa cewa an abin nan yan Saddam Hussein cewa wai ya kashe su, ai sun gama da shiya. Su suka ce Saddam Hussein makamai gare da aka ce an ga makaman.
Ƙarya na.
Ba yaƙin da an ka yi na Saddam Hussein da shi da Kuwait ba shi da an ka kashe shi ba, sai ba shekaru na suka karkaro kuma ƙarya sai kuma kamai hari. Don haka waɗannan jarabobi da muka gamuwa da suwa, kuma bai sa Allah ya sa mu kwanta mu sake hannun mu musulmin duniya wai an sun yi mu daɗa duk abin sun kano babu rabawa, bai sawa. Za su ci gaba da yi kuma muna namar gwargwadon iko har ran da Allah ka kawo mana nasara. Don dama ita duniya tilka ayamuna nudawula bai nasu. Yau mu agi su adda, kila gobe muna adda, kila ma Palestine ta suwa fara ta duniya, bai wuya ga Allah. Amma ni ban ga taɓa ganin kuskuren wanda aka zalunta ba ya bi ɗan kai ne mafita ko dabba naku, balle mutum musulmi. Cewa cikinsu akwai na wai ba ko ahal suna ba. Yanzu Nijar da aka zo aka yi musu hari duk ba mika baki guda ba, to duk Nijar ko da aljanna na babu kiristoci cikinsu. Baka ji da ana magana yaƙi ba wasu 'yan bori sun kata suna tsahe-tsahe ba, to su ko musulmi ne.
An bori ba. Sun kawo.
An ka hana a kai mu hari ga gari, a yi mai a kai mai harin ƙawanya idan akwai musulmi ko mutum guda cikin su ba a kai mai hari. Ballai al'ummar da an ka ce akwai musulmi da 'yan bidi'a da ahlu suna, sai ka ce ka yi musu fata nasara. Allah ya sauka mana shi wannan bawan Allah, Allah ya shirya da shi ya. Allah ya ce wala takhaful mushrikin, ya kuma su imani kar ku ji tsoron arna, awliya'u shaitan, abukan shaitan, masoyan shaitan. Fa in wa in wasihum bi yadillah, fa inna nawasihum, gashin goshinsu yana ga hannun Allah. La yasrafuna illa bi qudrati, babu iya tasarrufin ko bisa da iko Allah. Bal khafu Allah, ku tsarci Allah wanda shi ke sarrafa kowa. Allazi yansuru awliya'ahu khaifin, wa'anda shi ka taimako masoyansa suna wa'anda ba tsoro iyahu, ku tsarci Allah. Mustajibina, ku karɓa kiran Allah da da'awati, kiran da Allah ya muku. Wa fi hadhihi al-aya, malla cikin wannan aya, wujubul khawfi min Allah wahada, ya wajabta bawa ya tsarci Allah shi kadai. Wa annahu min lawazimul iman, kuma tsoron Allah shi kadai yana daga cikin abin da dole ga imani. Fa'alal qadar al-iman al-abd, sai dai kowa na jin tsoron Allah gwargwadon imanin bawa. Fa yakunu khawfuhu min Allah, tsoronka da Allah zai kasance gwargwadon tsoron imaninka ga Allah. Wal khawful mahmud ma hajaza abdu an muharimillah, tsoron Allah wanda an nagari shine tsoron da ka kara bawa daga saba mu Allah. Duk in kana tsoron Allah yana hana ka saba mu Allah, wannan ka samu tsoron Allah da aka buƙata. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ya ce
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba annabi sallallahu alaihi wasallam ɗeba damuwa da abin da ke faruwa, yana kira ga addinin Allah, su kuwa suna gaggawa kafirci da wa Allah barna. To haka sai Allah yake kwantar da hankalin manzon Allah, muke damun ka, kada ranka ya ɓaci. Dukkan mai tsiya ya je shi tsiya ta yi, an ba shi ɗan kwanuka na shi tsiya da yawa don ya je mu Allah ba shi da rabo ko guda na alheri. Allah ya kare mu. Allah ce wala ya hanzuka allazina yusari'una fil kufur, wa idan da kaga gaggawa suna iza da iza, suna ƙoƙarin kutsawa ga aikin barna na kafirci, kada ranka ya ɓaci akan suna wannan aiki. Ka san wani da ya gani Allah wai sanan zai saban Allah, wai ranka ya ɓaci. To kai ada dokar Allah halal, kai adda halal, kai adda haram, kai adda mine? Wai da ya gani ka sai sa disco, tunda ba ka son ai disco, sai ya kama rawa, tunda ba ka son ai rawa, sai ya yi wani abu dai wanda shari'a ta hana. Kila ka yi wa'azi a kai ko ka taɓa magana a kai, to wai yanzu bari shi gabanka. Wani ma ya gani ka sai maka ji. Akwai wani toba shi na ɗan tauri, na yi wa'azi da daddare kamar irin yau, da wasu hake sai mun na zo na biyo unguwarsu na wani wuri, sai ɗaya tare da wasu hanya, kun ce babu sihiri, na nace da Allah zo in gwada ma kai sihiri yanzu, ka zo yanzu in ma bugu guda in ba ka kai ƙasa, in ba ce babu sihiri, inda ni ba da bai da wuce abina, ina da saka tare mun gaba, ci ka ce babu sihiri, ni ce kai ba sihiri ni ce a babu ba, cewa ni kahirci na. A to inda ka ce babu sihiri, wallahi ga daga in ma bugu guda baka faɗuwa. Na ce to ai ko ba ka sihiri, in ka bin bugu guda Allah baka sa kana kasan. Sai ɗaya wani ya zuga wuta, ci to kai wane kai da mun ka san ba a bugun ka ba ta bugun sai ana faɗuwa, ka ce dai hito bugun ka hina bugun ka. Sai ci awo wallah ya rance da Allah in ya to buguna lokacin ai kusan shekara 20 yanzu na ɗari daraja. Sai cire naira 100 ya ba mai magana, ya ce ga naira 100 idan na bugai wallahi ya bani ita. Kuma irin mai roguna ko dala ba da in ni na buge shi ga jiki ne, na kai ga jiki ne, ya bani naira 100. Awo na ba naira 100. Ni ce kai ba ka buguwa ce in sai ya ja baya, ni ja baya, ni ce to insha Allah bugun kaza ni yanzu ka shirya, ce ya shirya. Sai yara suka sheko da gudu suna kallo. Ni ya uzu kalmatin lahi ta ma ni zo ni ba tip. Sai aka ce la ilaha yau ka ba magani. To kaka manta ya ce in yan bugan da daga tai ina faɗuwa. Sai ɗaya hasala ya juya daga da sauri, in juya hakan ga ya samu nan ga iyaka ƙarfi ne ya kai mu kot, kuma wallahi kotun gaɗi bai yi ba. Sai aka ce ta biyu kowane ba ta aiki ba yau. An bugai ban faɗi ba, kuma ya bugan ban faɗi ba.
Ko ina kai nasara.
Ai sai ya barke da kabara, ni kan na ashe ɗarin tata. Ai kayan ajima sai gashi ɗaya ya zo hina buɗa ta bai gidanmu bai masallacinmu, hina buɗa don Allah da nake har an gano lahiya kowa wani da wani alhaji su buwan ga abokin gano. Sai suke nace kai miko hada wani ci da wadaka, nace ƙyale shi, ya ce mi sai duka ba labari, ya ce ah haba mu wallahi da tun da muka ga ta uku ina wadaka mun san babu lahiya. Sai ga mun haɗu wani ashe can wurin an ga ce mai wala ba kyauta ba, wani bugun da yayi ma kawai yayi na da gwada maka dai ina kai ga jikinka, amma kai bugun iyakai ranka kai mai kuma wargin to ba saka sannan ya kamata da Allah wane kai hankali ce ai ta wuce kai.
Kina kai gari. Ta wuce tun da na ɗauke bugu ka.
Na da ibi bugun ka kuma ka buga ai sai na ja shi wasa daga yanzu a to ba taron ƙara ba.
In dai na ɗauke bugu.
Wai shi wani abin da ka sai gwada ma wai tun da ka ce ba ai to kai da halal ni na ce ba asiri amma ni ce asiri ba. To kada wannan hidamar da kaya innahum lam yadurru Allah shay'a, ba su iya cutar da Allah da komi. Yuridu Allah Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Dalilin da Allah ya bar su cikin ƙazantar kafirci ba ran da za su hita, Allah na san su Da dawwama a cikin wannan su je lahira ba su da rabo ko cidit. Walahum azabun azim, kuma a lahira suna azaba mai girma. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam harisan alal khalqi, ma'aikin Allah yana mai kwaɗai ga mutane, mujtahidan fi hidayatihim, shina ƙoƙari ya ga al'umma za su shirya. Wa kana yahzun, annabi na damuwa idza lam yahtadu, in ya ga mutane ba su shirya ba. Qala ta'ala, sai Allah yake ɗebe damuwa ga manzon Allah, ya ce yake ce masa la yahzunuka ladhina yusari'una fil kufri, wa'annan da kaga gaggawa suna kwaɗan aikatawa su afka mace kafirci, dan wannan aiki kada ya bata maka rai, min shidata daga tabin fihi, don suna da kwaɗayin kafirci da wahirsumu alaihi, da kwaɗan su a shawa su akan kafirci. Innahum lan yadurru Allah shay'a, ai kafircin su bai cutar ma Allah da komai ba, duka duniyar ta kafirce ba abin da ya rage Allah. Fallahu nasiru dinahu, Allah zai taimaki addinin sa, mai barna shi barna ta inda ka wanda ka san shi, inda Allah ya so addinin sai ya kai. Wa mu'ayyidu rasulahu, kuma Allah zai karfar da manzonsa. Wa munfasil amrahu min dunihim, Allah zai zartar da al'amarinsu ko ba hasu. Fala tubalihim, kar ma ka damu da su. Wala tahfal bihim, kada ka ranka ya ɓaci akan su. Inna ma yadurruna, dama suna cutar da kansu na, wa yas'auna fi idrar anfusihim, suna ƙoƙari na don cutar da kansu. Bi fawatil imani fi dunya, dan sun rasa imani nan duniya. Wa husulul azabul alim, kuma ga samun azaba mai daɗi fil akhirati alahira. Wa min hawanihim ala Allah, don zaman su wulakantattu a wajen Allah. Wa suqutihim min ainihi, da zaman su ba su kami a wajen Allah ga idonsa. Wa iradatihim Allah ya ja'ala lahum nasiban fil akhirah, da kuma yadda Allah ya so bai saka musu rabo ko kaɗan ba a lahira min sawabin lada. Khazzalahum, don haka Allah ya fita batun su. Wa lam yuwafiqhum lima wafaqa ilayhi al-awliya, bai dace da suka gane abin da masoyan Allah suka dace suka gane ba. Man arada bihi khairan, anna Allah ka sa alheri da suwa adalan minhu wa hikmahu wa hikmatun, Allah ya akan haka ya ba su da hankalin kansu su bace dan adalcin Allah da hikimarsa. La ilmihi bi annahum ghayru zakina alal huda, don kasancewar sanan Allah, Allah ya san wa'annan ba su ku akan shari'a. Wala qabilina lil rashadin, ba masu karɓar shari'a ba ne. Li fasadi khalaqihim, dan mummunan halayensu mummuna, wasu iqasdihim, da mummunan manufarsu. Sannan Allah yake ba mu labari yake cewa
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا، لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala yake gaya mana masu zaɓar kafirci akan imani ba inda suka taɓa kowa balle Ubangiji, za su ga aiki da suka aikata a wajen Allah. Allah ce innal ladzina ishtahul kufra, wa inda suka zaɓi kafirci bil imani suka bar imani, kar su zama cewa kamar sun yi wani gace, lan yadurru Allah shay'a, ba su cutar da Allah da komai ba, kuma walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Sun ba khabarata Allah sannan yake ba mu labari allazina ikhtarul kufra, wa idan suka zaɓi kafirci alal imani suka bar imani, wa ragabu fihi suka yi kwaɗan kafirci, ragabatal bazal ma yuhibbu, irin buƙatar yadda mai ɗan kasuwa ka zubar da min mali na dukiya ta fi shara'i ma yuhibbu min sal'a, don ya sai abin da ya kaso na kayan kasuwa. Yadda za ka je in kana shawar abu kana son sa baka jin tsada, kawa kaza za ka bayar. Haka su ma suka zubar da rayukansu don zaɓar kafirci suka bar imani. La yadurrullaha shay'a, ba su cutar da Allah da komi ba, bal darar fi'ilihim, cutar aikinsu ya udu ala anfusihim, zai dawo musu ne a kansu. Walidhalika qala, don haka sai Allah ce walahum azabun alim, ai suna da azaba mai radadi a lahira. Wa kaifa yadurrullaha shay'a, ta yaya za su cutar da Allah? Wa hum qad zahadu ashadd adh-dhuhudi an al-imani wa raghabu fi kulli ragabati bil kufri bir rahman. Ta yaya Allah zai cutar suwa? Saboda su suna kwaɗayi da shawa da gudu ga imani, duk inda imani yake ba su nan, da ana magana imani ba a ganin su, amma suna mai kwaɗayi da so da ƙauna Da kafirce mu Allah mai rahama. In kaga ƙoƙarin wani, to sabon Allah akai. In kaga lalacewa wani, to aikin Allah ne. To su sani wallahu ganiyun anhum, Allah ya wadatu ga baki ɗayansu. Duk duniya abu ta ce mu Allah bai cici Allah ba. Wa qada qayyada dinuhu min ibadihi abrar, Allah ya takaitar da addinin sa ga bayansa barantattun mutane, azkiya usawa'uhum, tsalakun bayan Allah wa'anda ba irin su maɓannata 'yan datti. Wa adalahu mimman tadahu linasratihi, kuma Allah ya daidaita ga waɗanda ya zaɓa don su taimaka mu addinin Allah. Kai ko baka cikin zaɓin Allah, sai Allah ya barka ta gamniya barna ɗaya kaka fama da ita. Ahlul basaid wal uqul, waɗanda Allah ya zaɓa su yi mai hidima su kare wannan addini, ma'abuta hankali na da lura. Wasul albab, ma'abuta zurin tunani, min rijalil fuhul, na zaɓaɓɓun mazaje karo waɗanda suka isa. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce qul aminu billahi aw la tu'minu, ka gaya musu ko su yi imani da Allah ko ma ba su yi ba. Innal ladhina utul ilma min qablihi, wa'anda an ka ba ilimi gabanin su, idza tutla alaihim, in ana karanta musu Qur'anin Allah, yakhruna li azqanihim sujada, suna faɗuwa da goshukan suna sujada ga Allah. Don haka ko kai imani ko ka kai imani, kamin ma a yi ka wasu na nan bautar Allah, kuma sai ka mutu duniya wani na nan bautar Allah. Allah ya yi mala'iku na can sama, wasu iyakarsu saɓon Allah na dare ba na yini, babu ƙiftawar gidan da suke zuwa wadda ba ɗan Allah suka yi ba. Wasu tasbih suka wa Allah, wasu zikiri suka wa Allah, wasu ruku'i, wasu sujada, dare da rana a tsawon sakan guda ba san da ba su bauta Allah suka yi ba. Kai ba ta ce don kaƙi Allah, mi Allah ya ragu da shiya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake ƙara bayyana mana wayannan da ke ƙoƙarin zurfafa a cikin ɓarna, suna ganin an ba su dama ga ƙarfin iko, amma ga kafirci yana yi, ga dukiya tana ƙaruwa amma yana kafirce ma Allah, yana saɓon Allah iri-iri, yana tarwatsa dokokin Allah, amma dama na ƙarin samuwa a gunsa. To kasa ga cewa kamar wani dama ta an ka ba su an manta da suwa sun sha a banza. Allah ce kawai mu ba musu su da rahama muna, sai muka ba su duniya komai a ba su, ga lahiya, ga kuɗi, ga ƙarfi, ga iko, ga dama, ga faɗa, komai an baka nit, ba abin da a matsala. Me yasa aka yi musu wannan? Allah ce barna muka san su ƙara su yi cikin nisa cikin jahannama, ba su ba rahamanmu. Allah ka so mu da rahamarka. Ya kai dan uwa, ka gode ma Allah. Sai ka ga ka baɗi ko kansila ko wani abin duniya baka samu ba, kai ta huci kana bakin ciki. Allah na son kana da rahama, sai shi ya barka nan ga. Da ka samu ɗan daman nan, da yanzu ka shiga can loko, ka shiga ciki, da yanzu da kai aka kashin doya. Da ka samu dama, da yanzu da kai aka shan jininmu. Da ka samu dama, da yanzu da kai aka baje ɗin yadda za a cin amanar ƙasa, a rusa arzikin ƙasa don su su yi arziki. Amma kuma an ƙyale wani, ka kalli wani da rayuwa ta barna ce, amma duk fatin da ya shiga nan zai ci. Kuma kai kaga kai baka sani da alheri ba. Ce Allah ya mai arzikin siyasa, Allah na son wani, Allah dai na kin wani. In Allah na son ka jarraba kai kai. Amma komi ka wuce, komi ka wuce. Wai har wani ka bugun gaba shi ran da ya taba shiga siyasa bai taba faɗuwa ba. Ta tabbata Allah bai tada kaya ba, Allah bai tada kaya. Wanda kan Allah ta shi wallahi yana jarraba ta shi faɗi. Don in ka faɗi ko da gyara na kana ƙoƙari, ko da ka dawo ka dan gyara. Amma kullun ka miƙe aiki hannu baka tada Allah. Ni ba taɓa da abin faɗi ba samu ba, saboda Allah bai son ka sai ba komai naka. Allah ya shirya da muwa. Allah ce wala yahsabanna alladhina kafaru, kai da wayannan da suka kafirta su yi zato, su saka rayuwarsu da tunane, Anna numli lahum khairul li anfusihim. Wannan nan imhal, jinkirin da muka yi musu, muka ƙara musu lokuta suna ta ɓarna. To wannan jinkirin kaka ɗauki cewa kamar wani alkhairi na gare su da soyayya su ga Allah ko dama kai kada kai da su. Inna malum li lahum liyazdadu isma. Allah ce dama muna daɗa musu wannan jinkiri ne, muka ba su tsawon lokaci babu taɓa su kuwa damuwa don su ƙara nisa ga kafirci. Walahum azabun muhin. Duk a gama ta a koma za a je inda Allah a haɗe ranar tahiyar da in an ba dawowa, to can za a haɗu da azaba ta walakanci. Nan duk abin da ka samu aikin banza, in ma an baka damar kai tenuwa ɗaya, kai biyu, kai 10, sai ka ji ma kai da kanka Allah ce kai Allah wani ji haka nan har yanzu. To lahira babu tenuwa, da mun shiga mun shiga, kai ko ka tai can, Allah ka tsare mu. Ai wala yazunnu allazina kafaru bi rabbihim, kada kafirai su to ga ubangijinsu, nabizuna dinahu, wa suka yi watsi da addinin Allah, ba su ko taimaka ma addinin Allah da suka samu. Haribu rasulahu, suna faɗa da manzon Allah, wa abba sunan manzon Allah da wasu sunan manzon Allah. An tarakana iyahum, don mun bar su fi hadhihi dunya, a cikin wannan duniya suna abin suke so. Wa adam istislanina lahum, ba mu tube su ba, damar da muka an ba su ba mu anshe ta ba, in kuɗi ne in mukami ne ba mu an sai ba. Wannan imhaluna lahum, jinkirin mu gare su, khairu li anfusihim, kada ran sai ɗarsa musu wai alkhairi na Allah na son su. Wa muhabbatun minna lahum, kada ran su ya gwada musu son muna da muke yi gare su mun kale su. Kalla a'aha, laysa al'amru kama za'abu, yanda suke tunane suke rayawa ba haka al'amarin yake ba. Wa inna ma zalika li shar, wannan jinkirin wani masiba na sharri na an ka aje musu. Yuridullahu bihim, wanda Allah ka son sharrin gare su. Wa ziyaratul azabi wa uquba ila azabihim, kuma Allah na son kullu su ƙara nutsa da nisa cikin azaba tare da dama sun cancanci azaba da gare su. Walidhalika qala, don haka Allah ce inna ma lumni lahum, muna jinkita mu wa'annan mabannata ne don liyasdadu isman, don su daɗa ma kansu tarin zunubai. Walahum azabun muhin, suna da azaba ta kaskanci a lahira. Wallahu ta'ala yumli lizalim, shi Allah jinkiri yake ga azzalimi, kai ta barna ka kamar bai san da kai ba, hatta yazdadu duguyanahu, sai ya ƙara barna ta isai, ya je niki-niki da kaya babu inda rahama take wajensa. Wa taradafal kufrahu, kafirci ne ya ɗora biya baya bayan baya. Sanda ya takar kansila sai je inda wani ɗan boka, sai mai yar kulle-kulle ya ci nasara, sai ce a kaga bokan ga, sai ya ce fa za mu kawo ta tabbata. Sai aka ce mai to yanzu hito buka, to yanzu a ƙaza a yi samu soyayya ga manya. An ka ce to kai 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 ka samu shiga inda wani aka tsaye sai dan majalisa sai ga ya ci. To yanzu tsahi hina ya bari dai. To inda ya haɗa ɗan majalisa kaga an ƙara tsahi ko ɗan ƙasa. To yanzu ga lehin kafirci ɗan majalisa ga na ga na haka za a kama tahiya. Ba ran da za a tuba mu Allah, ba ran da za a ganin ya kamata mu gyara. Ai ka san in akwai rabo ga wasu ai da sun yi hankali. Mutum ne ya yi gwamna, waye da shekara ta 60 ya ƙara gwamna, ya ce sai ya takara sanata. Me ya faɗa ga Allah? Wani ma ya yi gwamnan ko ya yi sanatan ya dawo, har kira ne kawai ne gas. Eh, gwamna sanata gas, gauna sanata, wai ko ne shi na. Da shekara 70 kana kokuwa makamai, tun kana iya kamfe sai ka ce kai kuwa kowa hajika, yanzu sai ka kama ɗaya sai an riga ku riƙa shi, ku riƙa shi da Allah. Don Allah je ka kwanta ka bi gafara Allah. Amma Allah bai so ne da gafara, don haka Allah bai kawo mita wannan ya tsaya huta. Kuma Allah bai sanar da gafara, don haka Allah bai barin shi faɗi. A yadda cikin kafirci ai tahiya. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ce muna jin ta mata ya zadu tsuguyana wa yataradafu kufranahu, kafirci ne ya ƙara hauhawa.
Summa ya'khuzuhu akhadhan azizul muqtadir. Sannan Allah ce sannan in muka kama shi rikon mabuwayi gagara ba ɗau wanda babu mai iko ya kwatai. Wali hadar zalimuna min imhal. Don haka azzalumai na kowane irin ɓangaren zalunci na su ji tsoron jinkirin da Allah ka yi musu ga wa'annan zalunci suke, Allah ƙyale su. Wala yazunnu annahu yafutul kabir muta'al. Kada su yi zaton cewa sun kubce mu wanda an mai girma maɗaukaki. Allah babu wanda ya kubce masa, duka gamawa za a yi haɗu da hiki ida kyau. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta muna, bukatun mu kana da manya Allah shi biya muna, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah kai mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya. Allah ka tsare maka saba maka zahirin da baɗinin mu a wannan ƙasa ta mu. Allah ka mana kwanciyar hankali zama lahiya. Yan uwanmu da a cikin fitintun tashin hankali Allah ka yaye musu ita. Allah ka yaye mana wannan fitintun da muka haɓa su a cikin ƙasar nan. Ka ba mu aminci ga gidajenmu da hanyoyinmu. Ka ba mu aminci ga ko ina a cikin tsaro da tsaro da kwanciyar hankali a gidajenmu. Ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya musu a ga sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Iyayen mu rayu da matattu ubangiji Allah ka yi mana kube da rahama, Allah ga wata musu mu da Allah Allah ka bai ku muka da'a. Yan umar ba su da lahiya Allah ka ba su lahiya. Baba Rabi da baba Malam Yahaya Bakanike da Ibrahim shi ma wanda aka ce ma jariri shi nan hawa da shi lahiya Allah ya ba shi lahiya. Da kuma dauran makwakwancin dauran Abdullahi ya buɗe Abdullahi Bala da Malam Salisu da sauran bayan Allah daban-daban da Malam Usman Baba Sosiri